Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan sako na ujila ne. Yan Boko Haram ɗin nan sun ce za su kashe sama da mutum 416, mata da yaran nan da suke hannunsu a Maiduguri. Wannan sabon sako ne wanda ya fito biyo bayan ko in kula da gwamnatin Najeriya ta yi akan wa'innan rayuka sama da 400 da wani abu wa'inda suke hannun wato 'yan Boko Haram ɗin nan. 'Yan Boko Haram sun yi magana da wannan gayan da zan sa muku bidiyon nan, sannan kuma domin a shiga tsakani a gano menene za a yi domin a kuɓutar da wa'innan mutane. Saboda haka ku saurara ku ji warning din da su wato 'yan Boko Haram din suka bayar a wannan bidiyon, sannan kuma ku saurari jawabin shi mediator din wanda ke shiga tsakani a halin yanzu. Wannan wace ƙasa ce muke ciki? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Za su kashe wa'innan mutanen dukansu idan dai har ba a kwato su ba cikin awa 72. Sannan kuma sun ce idan za a iya kwato su da ƙarfi to a zo a kwata. Ku dai saurara ku ji da kyau abin da suke cewa.
وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullah. Mu ne dai Jama'atu Ahli Sunnati Lid-Da'wati wal Jihad da ke ƙarƙashin jagorancin Imam Abu Umaimah Al-Muhajir hafizahullah. Yau 19 ga watan 4 shekara ta 2026, Lahadi kenan. Muna mika sabon sako zuwa ga yan Bosnia Borno South Youth Alliance da gwamnatin Najeriya, ba gwamnatin ba. Sakonmu na farko shine, wannan shine na ƙarshe kenan. Mun ba ku awanni 72. Idan ba ku cikanta abin da muka faɗi da ku ba, kun gaya mana bukatunku, mu ma mun gaya muku bukatunmu. Muna haɗa ku da jin tsoron Allah, kada ku kara ko da me akan yadda muka gaya muku, ku fito musu zahiri. Idan ba su cika ba awanni 72, za mu rarrabar da mata da yara kanana dukkansu da kuka gani a bidiyo nan, ba za ku kara ganin su ba kuma har abada. Idan kuma za ku iya ku karɓa ta mansura, wato ta ƙarfin bindiga, bismillah, mu da Allah muka dogara. Dun ba masu mu yi abu kon gaba kon baya, ana yin abu yau gobe ma shine za a yi. Saboda addini zahiri yake so, ba ɓoye-ɓoye ba ne. Mu kuma wallahi ba ma ɓoye-ɓoye, mu a zahirance muke yin komai mu. Mun ba ku awanni 72, in ba ku yi abu ɗaya ba, to mata da yara ƙananan nan za mu rarrabar da su, kuma ba za ku kara ganin su ba ko da ido, insha Allah, insha Allah. Wannan sako dai ya iso zuwa ga Bosnia da kuma gwamnatin Najeriya, ba tamu ba. Ku zama da sani, ba wasa, ba wasa cikin al'amarin ba mu so kon gaba kon baya.
Idan ba ku ɗau wani mataki akan yarjejeniyar da muka yi da kuka cika alƙawari ba, za mu rabar da mutane kuma kun daina ganin su kenan har abada. Wannan shine saƙon.
Fellow Nigerians, Southern Borno youth, Southern Borno indigenes, this is Bosnia President Samaila Ibrahim Kaigama. Boko Haram just have given their ultimatum. They have given us demands. They have given us what? Plans for the release and how they plan on releasing the victims. The government has not contacted us yet. My state government has not said anything. That is Borno state government. Federal government has not said a thing yet. We spoke with my senator, that is Ndume, which he directed me to who? To head of national security, that is Ribadu. I have sent him a message. He is yet to reply to anything. They have given ultimatum. I am only what? A mediator. I picked up this case because my state government did not do anything about it. Nobody did anything about it. I went to places a lot of youths like me and people will never go to because I want to save the lives of these individuals. So I am calling upon President Bola Ahmed Tinubu, VP Kashim Shettima, Babagana Umara Zulum, in fact, including Dangote and Samad. Let us help these people, 416 innocent people. What will you use your wealth if you cannot help what? Poor Nigerians who have been abducted due to insecurity. Who created the insecurity? We are supposed to have protected them. That is the government. Please do the needful. Let them release these people peacefully. 416. There is new
Jama'a, ina gwamnatin Najeriya? Jama'a, ina su Nuhu Ribadu? Jama'a, ina su Christopher Musa? Jama'a, ina su Bello Matawalle? Jama'a, ina Inspector General of Police? Jama'a, ina Director General DSS? Jama'a, ina duka hukumomin Najeriya da ake amfani da su domin cimma wani muradi ko a kama wanda ake so a kama ko a tsare wanda ake so a tsare? Yanzu haka za ku bari rayukan wa'innan bayin Allah su salwanta, sama da su 400 da wani abu, mata masu rauni da yara, har da jarirai a cikinsu. Wannan ƙalubale ne gwamnatin Najeriya. Idan har wani abu ya samu wa'innan mutanen a ƙasa da awa 72 din da wa'innan 'yan Boko Haram din suka ce, wallahi tallahi billahi ba za mu taɓa yafe muku ba, ba za mu taɓa yafe muku ba. Saboda haka al'umma, ku sharing wannan bidiyon ko da a ce gwamnati bata sani ba, domin ta sani a halin yanzu, saboda kar wani abu ya zo ya faru a ce ba a faɗa ba. Allah ya sa mu dace, na gode.
Kasuwar Tarauni ne nan. Ga titin nan. Saraki? Ya gajiya? To. Ok, kuma yana hannun TY? Na gane.